Barkanmu da zuwa a karo na biyar a taron mu na Scout na shekara-shekara. To, kamar yadda kuka sani, shi wannan taro ana kiran shi Camp International de Solidarité na Scout du Niger. Wato taro ne wanda Scout ɗin Niger ke organiser duk shekara. Ana zaɓar gari guda a cikin Niger a tara matasa na dukka garuruwan Niger, sannan kuma da na ƙetare irin ƙasashe maƙwabta kamar su Najeriya, Ghana, Kamaru da duka ƙasar da Allah ya ba mutanen ta ikon zuwa su zo wannan taro domin matasa su ƙara sanin juna, a yi ayyuka na ci gaba, sannan a koyi abubuwan da kowa in ya koma garinsu da ƙasarsu zai yi domin ci gaban ƙasarsu. To, a gurguje dai yau ga mu a garin Zinder, kuma a tare da ni ina tare da malami wanda ya yi tattaki daga Najeriya ya ce zai zo shi ma a yi wannan zama tare da shi. Malami, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Voilà, malami, a yanzu za ku gaya mana sunanka d'abord da aikin da kake da kuma abin da ya jawo hankalinka har kai tattaki da ƙasarka Najeriya ka zo nan Niger cikin garin Zinder tare da mu ka yi wanga camp ɗin da za a yi tsawon kwana 6 a nan garin Zinder. In ba ku sani ba, a tunatarwa, ya je na farin na Agadez, ya je na biyu da aka yi Tillabéri, na uku an yi shi Tawa ya je, bara na huɗu ya je Maraɗi ko?
Haka.
Yanzu kuma ga mu a na biyar. To, muna son duka wannan zuwa da kake yi, ka gaya mana abin da ya ja hankalinka haka ke zauwa duka wannan wurare.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Aminu Muktar Wudil daga jihar Kano ta tarayyar Najeriya, kuma ni ina ɗaya daga cikin Équipe Nationale na Scout na Najeriya. Kuma ni ne na janyo tawagar 'yan Najeriya ta mutum 20 da suka zo wannan camp da ake yi a birnin Damagaram na jihar Zinder a yanzu haka. Kamar yadda aka tambaye ni cewa na zo wannan taro kuma wacce irin magana zan iya faɗa a kai. To, kamar yadda yake zumunci ne tsoho tsakanin ƙasarmu Nijeriya da kuma wannan ƙasa mai albarka ta Nijar, wanda muka taso muka gada a gurin iyaye da kakanni. Saboda haka wannan zumuncin shine ba ma so ya yanke, shi yasa mu ma muka ɗora shi, domin mu ma shugabanninmu ne suka dinga kawo mu tun muna yara wannan ƙasa ta Nijar tun tsawon sama da shekara 20. Kuma in dai an gayyace mu ana samu a turo wakilai su je ko da babu mu a ciki. Amma dai lallai kam zumuncin da muke so mu raya shi ya jawo muke zuwa wannan taro duk shekara insha Allah.
Voilà, to yanzu kai wani irin saƙo kake ba duka 'yan sauran ƙasashe, musamman ƙasashe namu na Afirka na kusan Nijar wanda ake aika ma gayyata suna zauwa, wani irin saƙo zaka ba su na ƙara nuna musu muhimmanci zauwa wanga taro, wanda mutum kai ko da an yi gayyata baka cikin wanda za su tahowa, in kana da hali ko kuma kai ɗan wata ƙasa ne kana a Nijar, kana iya ka zo ka sauka ka zo cikin wannan taro?
To, alhamdulillah, kamar yadda muka saba duk shekara muna samun baƙi da suke zuwa daga wannan yanki namu na Sahel, wato kamar Togo, Chadi, Mali da sauran dai ƙasashenmu, Senegal da Burkina. To, alhamdulillah, na farko akwai zumunci da yake faruwa a wannan yanki namu na Afirka, wanda a yanzu haka duk taro da za a yi a wannan ƙasashe sai sun turo mana, ko da ba mu je ba, amma dai sai sun turo mana. Haka mu ma in za a yi taron Scout a Najeriya muna tura musu kuma mu gayyata. Kuma alhamdulillah wannan ƙasa ta Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke yawan zuwa taron mu a Najeriya. To, abin da zan kira ga 'yan uwana 'yan yankin Sahel, ma'ana ECOWAS, ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, cewa in dai har an samu wannan gayyata, To ya kamata lallai a amsa wannan gayyata.
Taso riƙe shi.
Saboda me? Saboda zumuncin da Nijar take assasawa a wannan yanki namu na ECOWAS, ma'ana CEDEAO. Saboda me? Saboda mu daɗa sanin junanmu, kar mu kalli cewa mu mun fito daga renon Ingilishi, Nijar ta fito daga renon Faranshi, mu ga uwa Turanci ba za mu iya magana da juna ba. Za mu iya magana da juna sosai ta yaren Scout da muke koya a cikin Scout. Domin idan ba ka gane ba, to akwai abin da za ka fahimta da yaren Scout wanda za ku yi taɗi da abokinka da ya zo daga ƙasar da ba ma ka jin yarenta. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana 'yan ƙasashen Afirka ta Yamma, in dai sun samu gayyata daga wannan ƙasa ta Nijar ko watanta, to lallai ya kamata a zo wannan taro domin a samu zumuncin da zai haɓaka tsakanin matasanmu domin a raya gobenmu ta Afirka.
Voilà, to tambaya ta ta gaba, ina son Ka gaya mana kai a naka gani wani irin gudunmawa Scout take kawowa ga rayuwar mutane, tunda mu a nan muna yawan gaya wa mutane mu Scout na kawo gudunmawa da dama wurin mutum ya san ciwon kanshi, ya san me ya kamata yi na ƙasar shi, ya san menene ma muhimmancin ya a cikin ƙasa, menene gudunmawar shi wurin ci gaban ƙasar shi. Kai kuma a naka gani wani irin ƙarin bayani zaka mutane a game da Scout, saboda ganin ga ka jima, ni ka ma riga ni shiga Scout ko tunda kake da shekara 20, ya da shekara 20 baya kuma ina a dai bar magana.
To alhamdulillah, kamar yadda yake a ita scout ko scout ko scout, a mu tunda muka taso, abin da yasa iyayenmu suka bar mu muka yi ta shine cewa bata saɓa wa addinin Musulunci ba, bata saɓa wa dokar ƙasar mu ba, sannan bata saɓa wa al'adun inda muke zaune ba. Wannan shi ya ba iyayenmu ƙarfi suka samu a cikin ƙungiyar scout a ƙasashenmu. To wannan abin shi ya jawo, domin ana koya tarbiyya a cikin scout, ana koya sana'a a cikin scout, ana samar da aikin yi a cikin scout, sannan akwai horo da ake bayarwa wanda mutum in zai shiga aikin ɗamara na soji ko na duwan ko na police ko na jandarman da ma dukkanin aikin da za a ce an sa kayan sarki. To scout tana sauƙaƙa mutane wajen koya musu yanda za su iya wannan samun horon a cikin sauƙi da sun je su samu cinye jarabawar da za su shiga wannan aikin. Saboda haka ina kira ga iyaye a wannan ƙasa tamu mai albarka ta Nijar da su ba wa 'ya'yansu dama su shiga scout a kowanne gari. Ba dole sai mutumin da ije lakwal ne zai yi scout ba. Ko ka je lakwal ko baka je lakwal ba, za ka iya shiga scout, kuma za ka iya baiwa al'ummar ka gudunmawar da ya dace, ka baiwa ƙasar ka gudunmawar da ya dace, ka ba wa addinin ka gudunmawar da ya dace. Saboda haka ina kira kamar yadda na faɗa, domin a cikin scout ne muke samun dama mu je mu ba da gudunmawa wa 'yan uwanmu da ba su da lafiya na ba da jini. Da wannan muke samun dama mu je mu samo ayyuka da za mu tsaftace muhalli, ko a cikin likita ko a cikin wasu ma'aikatu ko kuma a kan titi ma, domin tsaftace gari da muhalli da kuma tsaftar jiki da ta iyali. A scout ana koya mana wannan. Sannan akwai sana'o'i na hannu waɗanda ake koya mana, wanda in mun yi haƙuri ƙaramin jari ne yake haɗa kayan da za a yi su. To in ka koyi wannan sana'ar ka koma, za ka samu aikin yi. Saboda haka ba dole mutum sai ya yi aikin gwamnati ba. Mu riƙe sana'o'inmu da muka gada da wanda muka koya, za su taimaka mana wajen rayuwarmu, ba sai mun je muna yin bara ko muna roƙon mutane su taimake mu za mu yi rayuwa ba. A'a, scout tana koyar da rayuwar da za a koyi ta cikin sauƙi, kuma ta ɓangaren addini da al'ada da kuma dokokin ƙasa.
Malam Aminu, magana ta ƙarshe da za ni maka, ina son yanzu duk abin da ka gayi ka ma ba da saƙon da jami'ai, ina son ka ɗan ƙara sa ka ɗan ƙara jaddada magana biskan masu kallon kama scout suna yin wasu abubuwa da suke kama kawo suke da tangarɗa da addini ko yaya zan ne a magana zan kai malam ake yawanci kuma na san ko malamin ne ko.
Haka.
To yanzu wani irin vala, wani irin ɗan magana za ka yi biskan wannan a mutane su gane cewa addinin ka daban, scout ɗinka daban. Kana da scout, kowane addini na cikin scout, kuma kowa na yin addinin shi ta yanda ya dace. Ita scout abu ne wanda ake son ƙasa ta ci gaba, ba haka nan kenan kowa da kama addinin shi, kuma ba ta da abin da yake da akasi da musamman addini namu na Musulunci ko kuma wani addini daban ko.
Haka.
Shi da nake son kamar kaɗan ƙaramin magana.
To a ƙa'idar scout, a wanda baya addini ma baya yin ta. Dole sai kana da addini. Sannan kamar yadda na faɗa, scout tana da alƙawalinta da in za ka shiga kamar rantsuwa ce. Sannan tana da dokoki guda 10. To idan na faɗa wa mutane, na san za su yi mana hukunci ko za su yi scout hukunci. Na farko, alƙawarinta ta ce kai a cikin zuciyarka ka yarda za ka taimaki ƙasarka da al'ummarka tsakani da Allah, sannan za ka bi dokokin scout guda 10. To dokokin scout ɗin nan, na farko an ce dole ne, wajibi ne ɗan scout ya zama mai gaskiya a duk rayuwarsa. Na biyu, dole ne ɗan scout ya zama mai biyayya ga shugabanninsa da ƙasarsa da kuma duk wani jagorori na al'umma da yake ƙarƙashinsu. Na uku, an ce wajibi ne ɗan scout ya zama mai yin aiki hidima ga al'umma. Sannan na huɗu, aka ce kuma ɗan scout abokin kowane ɗan scout ne, kuma abokin kowa ne. Sannan kuma ɗan uwa ne ga kowane ɗan scout, ba tare da an kalli bambancin addini ko yare ko launin fata ko kuma inda ake zaune ba. Sannan na biyar, dokar scout shine cewa dole ne ɗan scout ya zama mai jin ƙai, ma'ana mai tausayi ga al'umma.
Na shida, dole ne ɗan iskut ya zama mai jin ƙai ga sauran halittu, ma'ana dabbobi, amma dabbobin ba wanda za su cutar da al'umma ba. A kamar ka ga kaza an taho da ita kasuwa, an riƙe ta, an sa kanta ƙasa. To wannan zaka ba wanda ya taho wannan shawara cewa a dawo da ita, domin ita ma mai rai ce, wannan sa ta kan nata a ƙasa yana cutar da ita. Ko kaga an shaƙe dabba da igiya, ana janta, ana tirjiya, ana dukanta. To duka wannan kai ɗan iskut kana da damar da zaka je ka ba da shawara, ba wai ka ɗau doka ka ce ba a kyauta ba, a shawara. Sai doka ta bakwai shine dole ne ɗan iskut ya zama mai biyayya ga shugabanninsa na iskut kowanne mataki. Sannan na takwas kuma aka ce wajibi ne ɗan iskut ya zama mai tattali, mai haƙuri a duk yanda ya samu kansa. Ko a wanne irin yanayi ɗan iskut ya samu kansa, to ya yi haƙuri da wannan yanayi. Na tara shine ya zama mai tattali, ma'ana kar mutum ya zama almubazzari. Duk abin da ike ka samu kanka da shi, to kar ka dan ka samu kuɗi da yawa ka je kai ta siyan abin da bai dace ba. A'a, ka tsaya kai nazari, ka ga yadda zaka kashe kuɗinka ko wani abu naka. Sannan na 10 aka ce kuma ɗan scout ko kuma ɗan iskut yana da tsarki a zuciyarsa, sannan ya kasance mai tsarki a kalamansa, maganganun da zai faɗa ya zama masu kyau ne, sannan kuma aikin da zai zama a gan shi a cikin ayyukan alkhairi, kar a gan shi a ayyukan da suka saɓa wa al'ada, addini da dokar ƙasa. Wajibinsa ne ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a a cikin al'umma. To iya wannan idan na tsaya, ina da tabbacin mutane za su kalli cewa menene iskut, kuma su yi mata hukunci cewa ba ta hana addini, ba ta hana yin kowace irin rayuwa. Kar a ga ta zo daga wajen Turawan yamma ne a kyamace ta, a'a, a so ta domin abin da ta zo da shi mai kyau ne. Wannan shine abin da zan iya cewa akan al'umma su fahimci iskut da kyau.
To na gode ƙwarai, Malam Aminu. Allah bar zumunci tsakanin Nijar da Najeriya da ƙasashen da duniya baki ɗaya.
Amin.
Muna fata kuma Allah ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da ci gaba a cikin duk ƙasashen mu.
Amin.
Muna fatan kuma Allah yanda ya kawo ku lahiya cikin wannan taro, ya kawo duka mutane lahiya.
Amin.
Ya sa ƙare lahiya, kowa ya koma lahiya, kuma kowa ya samu damar amfani da abin da aka ɗauka cikin wannan taro.
Amin.
Mun gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai gare shi. Allah shi ƙara lafiya. Mun gode.
Insha Allah.